Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, da yadda Allah ta'ala da ikon shi, yau ga mu da ɗauke da wani sirri, shi ma sirri ne mai ƙarfi mai kuma girma kuma mujarrabi sahihu. Sirri ne na maganin bindiga. Shi ma kaga kariya ne game da abin da ya shafi jikin mutum da kuma rayuwar shi game da mugaye ko 'yan fashi ko kuma masu harbe mutane ba gaira babu dalili, da yardan Allah ta'ala, musamman a rayuwar yanzu yanda ya zama. To yanda ake haɗa wannan magani shine ana rubuta wannan sakandami a jikin tsumman juji. Eh, ana rubuta wannan sakandami a jikin tsumman juji. Tsumman juji, yawwa. Kar wasu su ce ba su fahimci tsumman juji ba, wato kamar a ce ma riga haka wanda ko riga na mutum ko zani haka na mace wanda ya lalace aka yadda shi a bola, to shi ake cewa tsumman juji. To za a ɗauko shi kenan, sai a rubuta wannan sakandami a jikin, amma an fi son tsumman jujin baƙi. Eh, baƙin tsumman juji baƙi. Idan aka ɗauko tsumman juji baƙi, sai a rubuta wannan sakandami a jikin shi da ƙayar aduwa. Eh, ƙayar aduwa ne alƙalami kenan. Da ƙayar aduwa za a yi rubutun, sannan tawadan rubutun shi ne dammun ifiritu. Dammun ifiritu kamar da muka faɗa. A yanda ake haɗa na baduhu, dammun ifiritun nan kuma turare ne. Kuma duk wanda bai san yadda zai sami mai kyau ba sai ya tuntuɓe mu, insha Allahu zai samu mai kyau a wajen mu. Dammun ifiritu da shi za a yi rubutun. Yawwa, idan aka yi rubutun sai a samu kanumfari, kanumfari guda 10 da zuciyan kifi da kuma furen tumfafiya, sai a sa a cikin layan, sai a naɗe da jan zare. To inda ya kai haka bi iznillahi ta'ala, in ka naɗe da jan zare sai ka rufa. In ka ga dama ma bara ka rufa ba haka za ka bar shi. To wannan sirrin mujarrabi ne, kana so ka gwada. Kana so ka gwada, sai ka samu ko dabba ko wani abu aka yi ka ɗaura mata, sai ka samu bindigan a harba a gani, bare ya kama ta ba insha Allah. In ka ga ya kama ta, to ba a haɗa wannan abun, wannan sirrin da dai ba ne. Ya lalle kuwa kar a yi wasa da shi insha Allah, sirri ne babba bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Masha Allah.